Cewa an nikahu sunnati shine tafarkina, shine sunnata. To daga nan gurin ka tabbatar cewa aure wani sirri ne na halar shugaba. To muna taya wannan ɗan uwa namu murna da wannan matsayi da Allah ya kai shi. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin aurensa, a farkon auren nan da tsakiyarsa da kuma ƙarshensa. Wannan ce su samu wani batiran su saka. To wannan ta a farkon wannan aure da tsakiyarsa da ƙarshensa, Allah ya sa masa albarka. To al'ada ta ɗan adam, duk lokacin da irin wannan mashhadin ya zo masa, to ana ganin me ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Yanzu ta yi watakila inda ba shi wannan ɗan uwa namu ba ne, watakila a nan ana nan ana buga gangi, kuma ana zara wuƙaƙe, ana yayyanka wuƙa a cikin jiki, ko watakila wannan shine mashhadin ruhinsa. Ko kuma a ce muna event center yanzu ana yin rawa iri-iri, amma yanzu sai ga mu ana kiran sunan shugaba. Tun da muka shawo kana muke jin ana yi wa shugaba kirari. Wannan ita ce sabga mafi girma a duniya. Dan nan kuma tsarin Allah ne. Kakka ce a to ya aka yi wani kaza ka wannan shi sibgatullahi ne, rinin Allah ne. Kowa da rinin da aka yi mar. In ba a sa ka ba, ba za ka shiga ba. A sabgogin duniya ma ƙanana waɗanda ba su isa komai ba, balle wanda shine ainul murad, wanda shine ainihin muradin zatin Allah, Sayyidul Wujudi, mai wannan suna wanda tirran da ya kage shi ya ce sunansa Muhammadu. Duk motsin da sakan zai yi, yabansa kawai ake yi. Idan ka ji wani abu ya sako kai ba wannan yabon ba, to kakka bi wannan hanyar, ka ratse, domin wannan sarkin kasan ya fi kowa ƙarfi, kuma baya saurarawa idan an taɓa masa wannan da'iratul hamdi. To saboda haka a munasabar wannan aure sai muka zo, sai mu zo mu haɗu don soyayya, a ambaci sunan shugaba don ya ɗauki lasisin albarka ta aurensa tun daga nan har zuwa ran da tafiya za ta ƙare. To muna gode wa Allah. Ikon Allah ne. To zamanmu na yau ambatan manzan Allah ne. Shi ne maudu'inmu, ba mu da wani maudu'i a duniya sai shi. Shi ne abin, shi ne gidan liman. Ai ka je a wani karatu ina faɗa cewa in ka shigo duniyan nan, to ina ne gidan liman ɗin duniya? Duk wanda ya shiga masallaci ai ya san akwai inda, ko ba ko kafiri ne, ya san akwai inda ake kallo a cikin masallacin. Zai ga gidan liman nan ne mihrab, ko? To shugabanmu shi ake kira da mihrabul wujud. Mihrabul wujud. Tunda har kafiri Leonardo zai ce duk wani ɗan adam tun na farko har zuwa na ƙarshe, inda za a ɗora sikeli na insaniya kowa izo ya hau, to kowa zai ja iya rabansa ya sauka. Ya ce mutum ɗaya ne idan ya hau kunamar insaniya za ta daki ƙarshe, shine Annabi Muhammadu. Ya ce idan ana neman Al-insanul kamil. Yace la najidu amamana siwa Muhammadin al-kamil. Yace ana neman cikakken mutum wanda ake cewa ta kamala fihil husn gaiban wa mashhadan, to sai annabi, sai sayyidul wujudi, sai alamu shuhud, sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. To shine wanda idan an zo irin wannan guri ya cancanta a zo a zauna a samu nutsuwa domin a iya abin da ya samu, domin faɗa annabi sai Allah. Allah ne ya san shi, mutane ba su san annabi ba, har ma ana tunanin wai abin wai yayi zurfi da yawa akan shugaban. Akan shugaban ne mutum zai ce wai ga wani zurfi da ya wuce, wai an wuce gona da iri. To ko mutum baya karanta Qur'ani ne? To ai ba Qur'ani ba, ko me kake yi a duniya malam, idan inda a ce ka taba ganin Madina, ka san shugaba shine sayyidul wujudi, shine sayyidul awwalina wal akhirina. Ubangiji ne ya faɗe shi, ba wanda zai iya faɗa annabi sai Allah, dan shi ya faɗe shi da ƙarfin sirrin zatin sami na iko. Yanzu alal misali, iya bambantar martabobin mutanen duniya, ai iya yadda ake lissafa wannan martaba kenan, ko ba haka ba? Yanzu akwai mutumin jiya nake faɗa, na ce yanzu a nan a duniyance, a cikinmu nan al'ummar da muke rayuwa, akwai wanda an aka ce yau ya aiko ma da takarda yana neman ka je ku haɗu, to kai ma tun da kafin ka dawo wani ya soma lissafin abin da zai karɓa a hannunka, ko ba ka bane? To ya ce ya karɓo wani abu, aka ga bai faɗa ba, amma da ka jin wane yau tabbas an ce an kira shi wani guri, sun gana da wani, gama hoto an ɗauka ya fito, to gobe da ya dawo sai an tambaye shi, ba ninawa ko ba ninawa. Wani ɗan uwa ya taɓa gaya mun, ya ce akwai wani shugaban ƙasa da aka yi a Kano, a ƙasan nan, sai ya zo Kano ziyara aiki ta wuni ɗaya. Bayan ya gama abin da zai, ya tafi airport, wani shi kuma wagai ruhum ne, ɗan cikin gari ne. Shugaban ƙasa yana tafiya akan wannan jan kafet ɗin da ake shimfiɗawa in za su shiga jirgi. Shi wannan wagai ruhun ɗin sai ya kira sunan shugaban ƙasar nan, sai ya tsaya shi shugaban ƙasar, sai ya kiransa, ya zo ya taka wannan shi ma jan kafet ɗin, sai suka yi magana, suka yi munajati ta abin da bai kai minti 2 ba. Ya kasa kunne ina gaya mar magana. A daren nan gwamnoni guda 9 ne suka buga masa waya, suna neman kamun kafa da shi. Malam, in ka kalli wannan mashadin, in ka tuna da shugaba sai ka fashe da kuka, sai ka fashe da kuka. Gwamna ne guda 9 ike buga mar waya a daren nan, ina so i taimake shi su samu su haɗu, saboda ganawa da wani ta sakan 1 ko sakan 2 ko minti 1 ko minti 2. To kaji a cikin mashhad yanzu shi ba shugaban ƙasar duk zamani ya kayar da su, ya kashe su. Shi ko wannan alhayyul qayyumu ne yake bashi, yake daɗa masa, yake kuma bashi. Ina shawara fa ana laka zikira.
To yanzu a ganin ka wannan lissafinsa shi ya yake? Eh? Ya lissafin wannan shugaba yake? Hmm? Wanda shi wannan fashi wannan shugaban ƙasar ba fa shela ice a buga ya bashi kaza ya bashi kaza ba. Wannan wani mashhadin wata martaba ce sili ɗaya ta minti 2 ta bayyana tare da shi. Eh? Ya shugabanmu wanda fadar Allah wacce ita ce da komai take cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu. Malam, an san annasrul azizu? Eh? Ko kana yin tafsiri dan dai kaga shi dan adam kawai an ce girman dan adam duk bala'insa ba zai tsallake wuyansa ba ko? Duk tsawonka ba za ka shallake kanka ba. Ko? Dole girman nan sai dai sallama wai kanka shine a can sama. Amma an san ma'ana annasrul azizu. Eh? Annasrul azizu. Yace wa yansuraka Allahu nasran azizan. Malam, siffar taimakon da Allah ya ce zai manzo Allah kenan. Eh? Wa yansuraka Allahu nasran azizan. Kullum na buga mutane misali mashhadin da Allah ya kawo a tafiyar yaƙin Uhud, yaƙin Badar. Eh? Ai misali ne guda ɗaya na annasrul azizu. Ranar da kafirai suka zo su 1000, shi kuwa sojojinsa 300. Saboda za a yi annasrul azizu, Allah ya ce ga mala'iku 1000 nan zan kawo yanzu. Eh? Mala'iku 1000 suka sauka, ya ce a'a, ba wai faɗa kurin za ku yi ba. Magana sai na shirya muku yadda za a yi. Duk Ƙur'ani ne fa malam. Iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati. Eh? Anni ma'akum. Ko ba kisa Badar bace. Fasabbitul ladzina amanu. Allah ya ce ni ma sai na yi aiki a wannan filin saboda na yi alkawarin zan bashi annasrul azizu. Annasrul azizu duk kaifin bala'in iliminka ba za ka gane shi ba. Ba za ka iya cewa ai ga yadda abin yake, walla ba ka isa ba. Sai dai ka ce shugaba na sallama maka. Na yadda. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Farin ciki kawai nake so ka yi ya Rasulullah. Ka ji daɗi a ranka. Amma in dai taimako ne wa man nasru illa min indillah. Ni kadai na isa in taimake ka. Ba wanda ya isa ya taimake ka sai ni, in ji Allah. Ba fa a wai a nassin wani karatu ko na wani bayanin wani malami ba. Daga Allah ne, Allah ne ya faɗi haka. Abubuwa ne waɗanda gaskiya abin da za a dinga ɗauka musamman samari 'yan uwa. Ka san sau da yawa shi bayani da magana sukan zo kurin ɗan adam ya ji su sai su wuce, amma bai kai su factory ɗin da ake lura wai shin ma me aka ce ne, me aka ce da Allah yi magana, me ya ce a kan haƙƙin shugaba, a kan wani abu ƙwaya ɗaya ma in ya faɗa sai ka ga ilimin ɗan adam ya kasa cimma wannan abu. Yanzu da Ubangiji ya ce inna ardi wasi'a, ɗan adam zai iya da ƙasa? Eh? Kalmar wasi'atun ce fa kawai take wujijjiga ɗan adam malam. Eh? Ka tashi yau, waye san girman ƙasar nan wai? Amma a yadda ya tashi zai magana ya ce inna ardi wasi'a, ko ya ce wal arda farashnaha, ni na shimfiɗa ta, fa ni'mal mahiduna. Amma kuma ya ce ƙasan nan mai faɗi ce, to je ka bi faɗinta ka gan za ka iya da shi. Kalma Allah ce guda ɗaya. To shi shugaba kalma nawa ce ta Allah kansa? Eh? Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a Bi iznillah. Ko? Da Allah ji wannan magana. Ubangiji yana so ya nuna wa mutane shugaba bai kama da kowa ba. Ko a cikin annabawa ya samu kansa bai yi kama da su ba. Wa ma arsalna min rasulin, ban aiko wani annabi ba, wani manzo, illa li yuta. Nan yana faɗan matsayin annabawa, manzanni. Illa li yuta'a bi iznillah. Yana faɗar haka nan ba waƙafi ba ne? Ce walau annahum izzalamu anfusahum. Ka ji shi mala? Allahu akbar. Sai ce walau annahum izzalamu anfusahum. Sai ce ja'uka. Yanzu dan adam bai gane me Allah yake nufi a nan ba. Allah ya ce ba wani ma'aiki da na aiko a duniya, abinda nake nufi idan ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari. Inna illa li yuta'a bi iznillah. Kurin sai kuma sai wannan rada ta juya ta kalli shugabanmu. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu. Yanzu fa aka yi zancen ma arsalna min rasulin, amma yanzu kaji kaman ma Allah bai zancen manzanni ba, yanzu kawai magana shugaba yake yi. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ai ka duba majajjawar da isa wa dan adam anan, yace ai ban matso gaba a ƙara ma. Baka janna cewa kuma bayan ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, sai ce fala wa rabbika la yu'minuna. Ke kar ku ga waccan magana da na faɗa ko ta yi muku girma, sai na kuma dandake kwakwalwarku don ku gane shugaba ba wasa bane. Sai ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai a je wa yusallimu taslima. Wannan shine shugaba ma. Da gaske dan adam ya san wannan annabi? Da gaske ka shirya yadda zaka iya mu'amala da shi, yadda har zaka ba Allah kan muradin da yake so ka ba a tare da shi? Shi sa babban kira a gare mu ‘yan uwa, mu musulmi ne, kuma dukkaninmu masu ɗayanta Allah ne. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna duniyar ɗayan tashi ma fa ka sa shugaba a ciki ko? Ya ka sa annabi. In baka sa shugaba ba har yanzu baka ɗayanta Allah ba. Domin shine sirrin tauhidi. Manzo Allah shine sirrin tauhidi. Shine sirrin ɗayanta Allah. Duk wanda bai samu hasken manzo Allah ba, to bai samu sirrin tauhidi ba. Domin haka Allah ya dinga nunawa waɗanda suka rayu a zamaninsa, waɗanda suke wato ƙaiƙayi ko kuma matsala ta munafunci ta shiga zuciyarsu. Ai kaga duk akan sha'anin shugaba ne. Eh? Da har Malatu dan Zaidu ya zo, ai ba mushkilar da ya faɗa cewa ni kawai matsala ta na san yau in dai na mutu aka to dan wuta ne ni. Me ya faru? Ya ce to ni munafiki ne. Me yasa? Ya ce al'imanu hahuna. Ya nuna bakinsa ya ce nan kullum zancen ka ake ai tai muna cewa muna da imani. Ce wani faƙo hahuna. Ya ce amma nan cikin zuciyar nan ba ƙaunarka ko guda ɗaya. Kaji. Kin shugaba bala'i ne malam. Shine abin da in dai baka je wa da Allah da shi ba baka shiga ba wallahi. Huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Shine ƙofa Allah. Mai duk dai abin da za ka yi a duniya ka je ka yi abinka.
Amma kai ma ka san cewa akwai abin da shine gaskiya, akwai abin da shine ruhi. Za ka tafi ka je ko a duniya aka yi maka wasoso, ai ka shiga uku. Aka yi ma falas ko aka yi ma kamunga. Gashi kuma Allah yana faɗa akwai ranar da za a ji ranar kiyama, yawmu tagabun sunanta, rana ce ta kamunga. Me kamunga? Shine wanda aka damfare shi kan yana zaton gabas ne, ashe yamma ya tafi. Eh? Kana zaton cewa wannan kayan idan ka siyo su daga ƙasar China, za ana ka siyo su 10,000 10,000 da ƙasar China, kana tsammanin in ka zo da su, an gaya maka in ka zo Najeriya za ka sai da kayan nan 50,000 50,000, ka ci ribar kowane ɗaya, ka ci ribar 40,000 40,000. Da ka zo Najeriya sai ka tarar 300 300 ake sayar da su, kuma kayo wajen kwantena 40. Maimakon 10,000, 300 300 ake sayarwa. Amma kamun ga ko ba a ma ba, mutumin da isan haka ya ji ka zo ƙofar gidansa sallama da shi ya fito, saboda an ma kamun ga. To Allah ya ce ranar kiyama in aka je, wasu haka za su tashi, za su je da aikin da suna tsammanin shine shiga a gun Allah, kuma ba shi ba ne. Ka je wa Allah da cikakken imani da manzan Allah, billahi lazi, sannan ne Allah zai kalli mutum. Ba kai ba ma, har an biya sai sun je wa Allah da cikakken bayanin ganin girman manzan Allah. Shine kudubu da'iratun nubuwata gaba ɗaya, domin su suka san shi. Kuma duka wannan shirin Allah ne. Ƙur'ani cike ike da wannan bayani tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa sai ka je na cewa inna ma ana rahmatun muhdat. Kun san cewa ni rahamar Allah ne da ya ɗau kyautar ta ibaku. Shi fa yake gaya mana haka. Hallara tana ƙara buga stamp cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ya Rasulallah sai dan zuwanka ya zama shine rahama. Ba falin nasu ba aka ce malam, ko ba falil jinna aka ce ba, ba falil arabi aka ce ba. Allah rabbul izzati ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ma'ana nan Allah yana gaya maka ya Rasulallah, da na fito da kai duniya, muradin fito da kai shine duk abin da ba Allah ba kai ne tudun dafawarsa. Malam, ina za ka iya da wannan filin? Isa za ka je ga 'yan ishiriniya yanzu nan sai ka ji ana ƙaribul mada linnaziri na ba'idu. Shugaba wani lokacin sai ka ga kaman kusa ne da sauƙi, wallahi nisa ne malam, nisa ne mai zumma. In ka shiga babu salam kai gaisuwan nan sai ka ji kamar da sauƙi, amma kaka kuskura a buɗe ma ɗaya shafin. Eh wallahi ka buɗe wannan ɗaya shafin nan, to ba wanda ya san shi a nan gurin, ba wanda ya san shi. Wani shi kenan, shi iya hazzinsa kenan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Muna zaune a farfajiyar masallacin Madina. Wani ɗan uwa ya ce wato gaskiya ne fa malam, a ko ina fa sai Allah ya fifita ya nuna shi wannan annabi na musamman ne. Na ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce malam kaga lema dai ga ta nan ta kowa da yake sawa ya kara rana ko? To kaga ta inda kaga ta masallacin shugaba malam. Ya ce ɗauko mana waya, ɗauko wayata. Ce buɗo mana rubuta da larabci don kakkace ma ko ni ne zan canja maganar. Rubuta, tambayi abin nan intanet, wannan Google ɗin nan.
A nawa ake gina wannan lema ɗaya? Sai na yi browsing a gurin. Malam, kowace lema ɗaya a dala miliyan 5 ake yin ta. Kowace lema ɗaya fa. Kowa ko yawan ka buɗe ma filin Madina tana nan a buɗe yanzu. Dala Amurka sai an sa miliyan 5 sannan ake yin guda ɗaya. Kuma duk inda ka ɗaga kanka a nan, kuma a filin duniya kaf ba za ka taɓa ganta ba a nan. Sai a ƙofar gidan shugaba malam alayhi salatu wassalam. Idi ishara ce, Allah yana girmama shi. Allahu akramahu min yawmi maulidihi. Tun ran da ya sauka a duniya Allah yake girmama shi har yanzu. Tun yanzu da yake girmama shi ba zai daina ba ila kiyamu sa'ati. Haka shugaba ne haka malam. Isa ya faɗa masa ya ce warafa ana laka zikirak. Ni dan ƙasaita ta da buwayata na ɗaga ambatanka ya Rasulallah. To kaga sai a dinga cewa ko a cikin sallah ne, ko a cikin tahiya ne, ko a kiran sallah sai an faɗi sunansa. Kai ka san abin ya fi haka ma. Ina zancen maganar ai ka je Madina kai kallo malam. Ka ga kun zauna ku wajen 30 a guda, ba wanda yake jin yaran kowa. Kowa ji yake kuma annabin shine ya fi kusa da annabin. Eh? Kowa gashi nan da farare da baƙaƙe da wankan tarwaɗa da masu fari tas da masu jaja-jaja, gashi nan kowa shigowa yake. Indiyawa ka ji suna ta waƙe-waƙen nan nasu in suka zo. Kuma wani ma ka gaina ta kuka. Malam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To ba wani abu ba ne abun, saboda yadda Allah yake son abun, yake girmama shi, kuma yake nufin haka. Duk shi i wannan bayani. Ba wai barin mutane ya yi da cewa kun gane shugaba ko kawai ku girmama shi tunda ya zo. A'a, shi Allah ne yi masa haka. Allah ne ya bashi, Allah ne ya ɗaukaka shi, ya bashi mashhadi wanda za ka kalle shi ta nan ka ga buwayarsa da martabarsa, ka kalle shi ta nan kuma ma ba za ka iya gane komai ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wannan dalilin ya sa malamai suka gano cewa bayan mu'ujizozinsa, to akwai kuma wasu abubuwa sunansu khasa'is, keɓance-keɓance, abubuwan da Allah bai taɓa bawa wani ɗan adam ba tun da iƙagi duniya sai manzan Allah. Sannan kuma daga kansa har a tashi alkiyama ba zai taɓa bawa wani misalin wannan abin ba ma. A kan waɗannan hasa'isun sai da aka yi manya-manyan littattafai. Ina daga hususiyar manzan Allah kaza, yana daga hususiyar a cikin ɓangaren halal akwai hususiyarsa, a haramun akwai hususiyarsa, a mubahi akwai hususiyarsa. Akwai abin da a gun kowa haramun ne wanda kawai ike halal a gurinsa sai annabi. Akwai abin da kuma halal ne a gun kowa banda annabi. Shi banda shi, shi ba a ce i haka ba. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya shirya masa haka, kuma wannan shine muradin Allah. Kada wani ya je wa Allah ina taɓa matsayin shugaba. Ba a yi, ba a yi. Shi ko zancensa za a yi, kalaman da za a faɗa sai an tace su, sai an tsabtace su. Ko ƙasida kake yi, ka san me za ka faɗa wa annabi. Yanzu nan ga Makarantan ishiriniya cewa ake zinil ƙaula in hawalta madaha Muhammadin. In za ka yi ba annabi, ɗauko ma'auni ka sa skeli, ka san wai wannan kalmar ma in na faɗe ta ta yi ko ba ta yi ba. Saboda shi gabansa ba kowace kalma ake faɗa ba. Sai an faɗi magana wacce ta dace da shi, ta dace da sunan Hamdu. Shi sa fa aka samar wannan suna jama'a. Shi sa aka sa mai suna Muhammadu. Tun da sunansa Muhammadu, malam baka ga jerin sunayen da suka rufa wa wannan sunan baya ba? Eh, ma'ana yanzu kaman in ka ɗauki albasa, in ka ɓare ta, ba wata rigar za ka kuma gani a ciki ba? To ka kuma ɓarewa. To waɗannan sunayen guda 201 nan da mai dala'il ya kawo, da muka shiga masallacin shugaba na nuna wani, na ce kaga su aka kewaye masallacin Annabi da su. Sayyidina makasusin bil izzi, sayyidina makasusin bil sharafi, sayyidina sahibul wasilati, sayyidina gashi nan, sayyidina sahibul saifi. Shugaba mu abocin takobi ita take wannan sunan ne ma ke kallon jikin raularsa. Sayyidina sahibul saifi, sayyidina sahibul izari, wanda a littafin at-taura Allah yana cewa taqallad ayyuhal jabbaru saifaka, ɗauki takobi karataya ya ayyuhal jabbaru. Aljabbaru fa sunan Allah ne, amma a can sunan annabi ne kuma. Kaji fa, Allah ya kara masa tsira da aminci. Shugaba abin girmamawa ne. To kuma ɓangare na gaba, babban abin la'akari shine jauharin da ake nema a cikin mu'amala da shugaba. Me jauharin? Shine shi dai shugaba shine sirrin ruhi. Duk wani mutum a duniya an kana labarinsa, ka yi bayaninka ka gama ka tashi. Amma shi shugaba idan kana mu'amala da lamarinsa, to akwai wata igiya ta da'iratul mahabbati da take gangarowa, ita ce wasiɗa tsakaninka da Allah. Ita wannan mahabbar ya take? Menene rabonka a cikin mahabbar annabi? Sansa ya kake da shi? Kana neman fadar Allah taimaka kyautar wannan ɗugon wannan mahabbar ta soyayyarsa wacce take abin mamaki, wanda duka gatan da Allah yake wa bayi ya game musu, dan ma ko i rage musu wani abin nan sai ya fito mana da shi duniya aka gan shi. Waɗanda suka gan shi ma sai da aka ware su da za su siffanta shi, sai da aka ga aka su wane da wane ne da wane su suka aka samu labarin siffar wannan zatin a gurinsu. Yanzu ka zo kana bayanin siffofin zatin shugaba, to ai nan ga ruwayar Sayyidina Abubakar, ga ruwayar Sayyidina Umaru, ga ruwayar, sai a ce baka karanta siffofin annabi ba. Su ba su a cikin wannan layin. Su waɗanda aka ce sun siffanta annabi, irin su Ma'aridu ɗan Ma'aikiyu, irin su Abu Dufaili, irin su Hindu ɗan Abi Halata, irin su Huraimu ɗan Fatuku, irin su Hakimu ɗan Hizamu, irin su shugabansu Sayyidina Ali, irin su Sayyida Ummu Ma'bad. Su ne aka tabbatar da aka ce to a bakinsu aka jiyaya daga kan gashinsa zuwa ƙarƙashin ƙafarsa ya ike. Su ma ɗin in wannan ya majajjawar abin da ya gani ta bugo shi ya faɗa, wani sai ce to ni ba haka na gani ba, saboda zurfin lamarin sama. Ai kumsanal akhmasaini ne. Idan shugaba in ya taka ƙasa, akwai wannan ɗan kware wannan inda shi baya taɓa ƙasa, wanda ga sabon ya ce a'a wallahi ni muna tafiya in na ga ya taka ko ina taɓa ƙasa yake a jikin ƙafarsa.
Kaji fa malam. Kowa da nasa bayanin da yake yi. Tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Wannan ya ce laisa biddawil, shugaba ba dogo ba ne. Eh, haka ne. Wala bil kasiri, sai ya ce a to amma kuma fa ka san ba gajere ba ne ko? Ba dogo ba ne. Da ka ce mutum ba dogo ba ne, to an fara neman masa guri a cikin gajeru. Ko ba haka ba ne? Ya ce wala bil kasiri, kuma ba gajere ba ne. To da ka ce ba gajere ba ne, ka rufe ƙofar cewa ba dogo ba ne. Yanzu ana nan ana neman masa guri a cikin waɗanda suke tsaka-tsaki ko? To wani sahabi ya ce billahi lazi ba tsaka-tsaki ba ne. Ce shi shugabanmu a ɗuwalu minal marfu'i. In dai kai tsaka-tsaki ne, annabi ya fi ka tsawo. Kana cewa kuma dogo ne kuma ka tafi yawo. To ya za a ce kenan? To sai ka bar shi a cikin wannan sunan da Allah ya bashi na Muhammadu. Duk abin da yake jikin annabi wannan sunan aka hada da shi aka yi wannan abu. Da haka shi isa kowanne ma ba a iya gane yaya yake hakikaninsa. Yanzu gashi ba kala biyu ba ne, da sabdu da ja'adu da yalolo da kuma karangiya. To shi nasa fa, eh, aka san akwai sabdu a gashi irin na Turawa da Larabawa da duk fararen fata ko za gan sha zubo baya. To ba haka gashin annabi yake. Sai ja'adu irin namu, in ka zo Afirka sunansa karangiya gashinmu. To duk gashin shugaba ba haka yake ba. Da suka tashi su Sayyidina Ali, ya suka ce? Ca rijila sha'ari. Ka taba jin wani an ce rijila sha'ari? To babu. Sai annabi. Idza ibtarra dhahikan ibtarra an misl sanal barki wa an misl habbil gama. Ko? Idan ya buɗe bakinsa zai yi murmushi, sai haske idin ga fitowa. Idza ta kallama ri'a kan nuri ya kharju min sanayahu. Haske ne fa yake fitowa. Da Allah ka ta wajen labarin wani ɗan adam mai kama da haka? Babu. Babu. Dalili fa sunansa Muhammadu. Shi sa wannan sunan kamar da na faɗa, in an ɓare an ɓare duk sunayen, to da ka je ƙarshe wanda daga ba ɓarewa kuma sai ka tadda Muhammadu. Shi ne abin yabo. Kullun yabansa Allah yake, kullun sansa Allah yake yi, kuma yana kallon bayi, waye zai yi wani abu a kansa, waye zai wani abu a kansa. Humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Sai Allah ya ce me? Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Sai yaya kuma? Dan Salulu ne yake zuwa gidajen masu kuɗi bayan shigan manzo Allah Madina. Ina cewa manzo Allah ya zo da sahabbai, to kar a taimaka musu da komai, kar a ciyar da su, ko dirhami ɗaya kar a ba su. Allah ya gaya wa annabi ya ce, kaji fa suna cewa wai la tunfiqu ala man inda rasulillahi, wai kar a baka komai, sahabban ka ma kar a ba su komai har sai kun koma garinku. Allah ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ard. Kar ka damu ya rasulullah, eh, kar ka damu, ba ni ne da taskokin sammai da kasai ba. Can sai muka je shi a hadisi yana ga sai na Usman yana cewa utitu mafatiha khaza'inil ardi wa ju'ilat fi yadi. A wani hadisi ya ce akan wasu dokuna aka ɗauko makullan taskokin sammai da kasai, ɗazu aka kawo su, manzo Allah ya ce a cikin hannuna aka sa su. Sai yaya kuma? Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa. Allah di yayi bayanai kala-kala waɗanda za a iya ga kama waɗansu, wasu kuma a lokacin su ma bai yi ba ko?
Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka. Eh, ka san makamin Mahamuda? Eh, ya je kiyama fa zai hau kan al-maqamul mahmud. An ta faɗa maqamul mahmud kaza ne, al-maqamul mahmud kaza ne. To da ka yan uwa, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Magana ta ta ƙarshe, mu dinga yi masa salati da yawa. Kaji zamani, karka ce ni abin da nake ganin wani kawai ni shine. A'a, a kan janibin manzan Allah ka san ina kake, kuma a kan ƙafarka kake tsaye ko da ƙafar wani kake tsaye. To ka ba annabi da kyau. Wallahi wannan lokacin tafiyar gajere ne, wannan duniyar tafiyar cikinta ba ta da yawa. Duk abin da ake yi kake ganin shi ne, wallahi ba shi ba ne, kawalwainiya ne. Amma ainul murad sai annabi shine shugaba. Ko ka gane ko baka gane ba, ko ka iya kamawa ko baka iya kamawa ba, manzo Allah shine ainin muradin. Duk abin da ka sani zai tafi ya ƙare, amma alaƙarka da shi to ita ce za ta tsaya kyam ranar da za kowa zai girbi abin da yake ya shuka. To shi kenan. Saboda haka sai ka ga ka samu kyakkyawan makoma a gurin Allah. To Rabbul Izzatu wal Jalal dan ya wanke mana kwakwalwarmu, ka ji abin da ya faɗa: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Da gaske ka san fasara ayan nan? Da gaske ka zauƙe me ayan nan take nufi? Inna Allaha yusalli wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi, ala nabi. Ka je kuma ka ce wani masani ya koya maka menene asraran da sa wasu guraren zaka ji idan Allah zai kira manzon Allah, annabiyu zaka ji na ce masa, wani guraren sai ce ar-rasulu. Ko haka ne? Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ko wani gun kuma ba zai ce annabiyun ba, ya ce ar-rasulu. Ko fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu. To wani dalili ne da wasu asararai suka sa wani gun ya ce masa annabi, wani gun ya ce mai ar-rasulu? To Allah ya ce yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Ku masu imani, ku yi masa salati. Wallahi kai ƙoƙari ka shiga cikin allazina amanu ɗin nan ta hanyar yi masa wannan salatin. Kai masa salati har Allah ya ce kai musalli ne. Ka gaya za ka yi, ka gaya me za ka samu a gun Allah. Domin shi shugaba shi ne mahallin magana ta ƙarshe, shi ne inda a kansa ne za a buga ma stamp ɗin tsira ko na kishiyarta. Ko dai hadisi dai ga abin da ya faɗa: ma ilmuka bi hazar rajul, me ka sani game da wannan? Ran nan karatun littafi ake kiranka, wani littafin zaka karanta? Akwai abin da ake tambayar ka: ma ilmuka bi hazar rajul, me ka sani game da wannan? Yi bayani. To ɗan ranan nan ta zo, idan Allah ya rabotar da kai da abin da ake nema tare da shi, to ka yi sa'a, ka yi sa'a, ka samu babban rabo. Mutum in ya shiga kabarinsa Mala'iku ne za su tashe shi, sai su ce da kai, ma ilmuka bi hazar rajul? Wani abu ka sani, me iliminka game da wannan babban bawa? Manzo Allah ya ce, fa ammal muminu fa yaqulu huwa Muhammadur Rasulullah. Allah ka ba mu ikon wannan amsa. Ka ce kuma ja'ana bil bayyinat wal huda. Haka zaka ce. Fa ajabna wa amanna wattaba'na. Ina nan a hadisi duk an karanta mana shi. To ya za ka yi ka samu ruhin da zai lamunce ma haka? Ya zo duniya, duk abin da i kewaye shi arzikin bayi ne. Wannan juriyar da ya yi ta haƙuri, muradi ya haska wa mutane in kana son cimma burinka a rayuwa ka yi haƙuri. Ya yi zumunci, ya yi gaskiya, ya yi kyauta, ya ba da alkhairi. Faƙad wahabal alaƙa wasu ida. Ya ba da arzikin da ba a taɓa ganin mai kyauta a duniya kamar sa ba. Kyauta, mutum ya kawo su gwalagwaji a kasuwa, ya je ya siyo rubabbun kayan 'ya'yan itatuwa, ya zo i wawwanke inda ya ga ya ruɓe yanke, ya haɗa masu ɗan kyan a faranti ɗaya, ya ɗauko ya kawo masa, ya ce ni ma ba zan zuba ido ba, ni ma ga hadiya ta, ba na zauna ba, iya ƙarfi na kenan. Ya shi karɓa, sahibu shari'at ya shiga gida, ya yi murna da wannan kaya da aka kawo masa. Wannan rababbin kayan fa, ya juya su, ya cika farantin da zinare, ya kawo, ya ce ga tukuicin da ka kawo mu. Mala duk sai ya siye garin nan gaba ɗaya wannan kuɗin da ya bashi, saboda iya kyauta mala. To shine wannan kyautar da ya ce ka dinga yi, da i dinga nunawa, yana nuna maka yadda kai ma za ka yi arziki ka fita daga wahala. E, ba abin shugaba a fada cikin bala'i, ba za a yi haka ba, za a yi haka ba. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa, Allah ƙara mana mahabba. Inda ya ce da har malatu da ya ce fito da harshenka, ya fito da harshen nasa, ce Allahumma rzuquhu lisanan zakiran. Ka san shi kalbul aini yake yi. Wannan duk abin da yake yi a jiya, yau ma yana yin wannan abu. Sai dai idan baka san wannan makama ba, to ka yi haƙuri, tunda a keke kake tafiya, ka yi tafiya ka a kekenka. Amma ka ga mai babur, ka san ai da kekenka da babur ba iri ɗaya ba ne. Kai ma mai babur, idan mai marsandi ya to, kai ma za ka rabu ya ko ba ka ba ne? Ka yarda da wannan a duniya? To shikenan. Saboda haka mu bi annabi, mu so shi. Da ya kama harshen Halmaratu cewa yake Allahumma rzuqhu lisanan zakiran wa qalban shakiran warzuqhu hubbi. Ka sa soyayya ta a zuciyarsa, wa hubba man yuhibbuni, wanda ma da yake ƙauna ta ka sa ya dinga son sa. Wasayyar amrahu ila khairin, kuma duk lamarinsa daga yau kai ya kuma barna ya koma daidai. Wannan shugaba kenan. Eh, to wannan kyautar, wannan sirrin shi muke buƙata mu ma Allah ya ba mu. Allah ya ba mu. Ƙara sansa da kyau, mu shagalta, mu shiga cikin wani wadi na muhabbar annabi wanda za ka rayu babu jin zafi a zuciyarka, ba damuwa ko kaɗan. Za ka rayu cikin aminci, ka koma cikin aminci. Allah ya ƙara mana son shugaba, Allah ya ƙara mana imani da shi. Wannan aure da za a yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikinsa, Allah ya sa albarka a cikinsa. Wanda duka muka haɗu a wannan guri, Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ka sa zuciyarmu ta ɗauki hasken nan na shugaba, wannan hasken da Allah yake rowarsa, Ba kowa yake bawa ba. Akwai wani gwal, wannan gwal ɗin sai Allah ya ma sikirinin zai baka na soyayya shugaba. To Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Wannan unguwa unguwa ce mai albarka. Eh, unguwa ce mai albarka. Kun ga za ku ga da aka zo an ɗauko wata kujera ga ta nan a bayana ko? Amma kun ga ban zauna a kanta ba, domin nan unguwar muhimmiya ce a gurina. Eh, Shehu Malam Abdullahi yana nan a cikin wannan unguwa, kuma a nan muke yin karatu, a nan muke ake ba mu ilimi, a nan muke ganin yadda ainihin yadda malanta take. Nan Shehu Malam Abdullahi Uwaisu to shine malaminmu. To na zo inda nake sa littafi, wata ran bakin ma ba jawuwa yake ba, an hau kujera, kaga bai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara mana sa ƙara bashi tsawon rai, Allah kuma ya inganta masa lafiyarsa. Duka manyan malamai da aka yi a wannan unguwa, Allah ya jaddada musu rahama, Allah kai rahama kabarinsu. A babban malami da ya rasu, Allah ya jaddada masa rahama, shi wanda ya kama yanzu Allah ya riƙa masa albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahalin unguwar baki ɗaya Allah ya musu albarka. Wa'anda duka aka rasa a wannan unguwa, Allah ya kai rahama kabarinsu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa tamu da muke cikinta, abubuwa suke ta faffaruwa iri-iri, muna roƙon Allah, Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'i. Akwai ƴan uwanmu da yawa malam waɗanda suke cikin wahala wallahi a cikin dazuzzuka, an kokkore su daga garuruwansu, suna cikin an kore su, suna yawo ba su san ina za su je ba ma. To muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kowa ya karanta Fatiha. Ita Fatihan nan, ka san Allah yana cewa walaqad atainaka sab'an minal masani ko? To yanzu da Allah a zo a ce Allah ya ce na baka sab'ul masani ya Rasulallah, kuma bai bawa kowa sab'ul masani ba. To yanzu sai kaga kai ka riske ma me ake nufi ma da sab'ul masani din. Allah ya kara masa tsira da aminci. To da haka muka gama karatu sai mu ce a ɗauki wannan sirrin sab'ul masani ka kai gaisuwar ta zuwa gare shi. Mu karanta Fatiha, kowa ya ba da ita hadiya ga shugaba alayhi salatu wassalam.
آمين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا.